Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV kai tsaye. Farko ga muhimman kanun su. Rundunar sojin Najeriya ta haramta amfani da jirage marasa matuƙa a wasu daga cikin yankunan ƙasar. Ƙungiyar Amnesty International ta gargaɗi mayaƙan Boko Haram akan hare-haren da suke kai wa al'umma a ƙasar. Majalisar Wakilai ta ƙasa za ta yi ƙari a ɓangaren tsaro a kuɗin da aka ware a kasafin kuɗin shekarar 2025. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane da dama a wani asibiti da ke jihar Katsina. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannun mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Laraba 15 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Rundunar soja ta Operation Haɗin Kai ta haramta amfani da jirage marasa matuƙa a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Kwamandan rundunar sojin sama na Operation Haɗin Kai, Kwamandora Yuyu Idris ne ya bayar da umarnin daina amfani da jiragen ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa yin amfani da jirage marasa matuƙa ba tare da neman umarni ba na haifar da babbar barazana ga jihohin Adamawa, Borno da kuma Yobe. Idris ya kuma nuna damuwarsa bisa yadda hukumomin gwamnati da masu zaman kansu ke yin amfani da jirage marasa matuƙa tare da nema wato ba tare da neman umarni ba daga rundunar Operation Haɗin Kai. Sanarwar ta ƙara da cewa gudanar da amfani da jirage marasa matuƙa a wajen wasu wato marasa matuƙa a wajen wasu harkoki ko kuma wato a wajen yin wasu harkoki ko kuma yin kasuwanci, hakan babbar barazana ce ga sha'anin tsaro, duba da rashin bin dokoki da kuma ƙa'idoji a ɓangaren. Idris ya bayyana cewa 'yan ta'adda a ƙasar su ma sun ƙware wajen yin amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai hare-hare a kan jami'an soji da kuma ababen more rayuwa a ƙasar. Inda ya ce ko da a ranar 7 ga watan Janairun shekarar nan an kama wani fasinja a cikin jirgin wata ƙungiyar agaji daga garin Maiduguri zuwa Monguno da jirgi mara matuƙi a lokacin da ake gudanar da bincike a filin jirgin sama, inda aka ƙwace jirage tare wato aka ƙwace jirgin tare da ci gaba da gudanar da bincike a kai. Kwamandan ya ce hakan ne ya sanya suka haramta amfani da jiragen a yankin na arewa maso gabas, inda ya ce dukkan wanda aka kama da karya doka zai fuskanci hukunci. A nan kuma mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya jagoranci shugabannin majalisa da shugabannin tsaro zuwa taron tunawa da 'yan mazan jiya. An gudanar da taron ne a yau Laraba a Abuja domin tunawa da jami'an soji da suka rasa rayukansu a bakin daga. Haka kuma an ƙarfafa waɗanda ke rage wato suka rage gwiwa wajen ci gaba da aiki tsaro a ƙasar. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas, sai mataimakin sa Benjamin Kalu da babban alƙaliyar Najeriya Justice Kudirat Kekere Ekun. Haka kuma akwai wato ministan Abuja da shugaban sojin sama da na ƙasa da sojin ruwa da babban sufeton 'yan sanda na ƙasa. Sannan akwai ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da babban hafsan tsaron ƙasa Janar Christopher Musa. A yayin taron an gudanar da al'adu da aka saba don girmama 'yan mazan jiya. A 15 ga watan Janairun kowace shekara ake bikin tunawa da 'yan mazan jiya wanda ake yi a dukkan faɗin duniya. Ƙungiyar Amnesty International ta yi Allah wadai da hallaka mutane 40 da mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka yi a jihar Borno. Ƙungiyar ta bayyana takaicinta ne a cikin wata sanarwa da shugaban ƙunta.
wato na ƙasa Isa Sanusi ya fitar. Amnesty ta bayyana cewa kisan da Boko Haram ke yi wa mutane hakan na nuni da rashin sanin darajar ɗan adam da 'yan ta'addan ke yi. A cewar ƙungiyar, ya zama wajibi a ɗauki mataki a kan mayaƙan na Boko Haram da ke illata rayuwar al'umma a shekarun da suka kwashe tare da yi wa dokokin duniya karan tsaye. Ƙungiyar ta ce a binciken da ta gudanar ta gano cewa maharan sun mamaye manoma ne daga bisani suka buɗe musu wuta tare da waɗanda suka yi yunƙurin tserewa. Sanarwar ta kuma yi kira da a ƙara dagewa a yaƙi da ake yi da maharan domin ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasar. Sannan ƙungiyar ta gargaɗi Boko Haram da su daina kai wa mutane hare-hare tare da hallaka su. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne kai tsaye daga nan ɗakin mu na yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Majalisar Wakilai ta Najeriya za ta yi ƙari a kan Naira miliyan 50,000 na ɓangaren tsaro da aka ware a kasafin kuɗin shekarar 2025. Kwamitin ya yanke hukuncin hakan ne domin bayar da damar ci gaba da yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan da ɗan majalisa Philip wato Abese ya gabatar da ƙuduri tare da yabawa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Ministan dai ya koka akan ƙarancin kuɗaɗen gudanarwa a ma'aikatar tsaro ta ƙasa. Matawalle ya ce ƙarancin kuɗaɗe na daga cikin ƙalubalen da ɓangaren tsaro ke fuskanta. A cewarsa, akwai basuka da ake bin ma'aikata wato ma'aikatar na haƙƙoƙin ma'aikata da kuma iyalan waɗanda suka mutu. A cewarsa, hatta kayan yaƙi da ake da su akwai buƙatar ƙari, wanda ya ce a shekarar 2024 motocin yaƙi 20 kacal aka saya.
Shugaban kwamitin tsaro a majalisar, Benjamin Benson, ya jinjina wa ma'aikatar tsaro ta ƙasa bisa ƙoƙari da nasarar da suke samu wajen yaƙi da ta'addanci a Najeriya. A nan kuwa, wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wasu mutane a lokacin da suka kai hari a babban asibitin garin Kankara da ke jihar Katsina. Maharan sun kai harin ne a cikin daren Laraba, inda kuma suka harbi wani likita mai suna Dr. Murtala Sale Ɗandashere a yayin harin. Rahotanni sun bayyana cewa maharan sun harbi likitan ne a cinyarsa, sannan suka yi garkuwa da mutane da dama a asibitin. A halin yanzu likitan na karɓar kulawa daga jami'an lafiya. Bayan faruwar lamarin, jami'an tsaro sun bi sawun maharan domin kuɓutar da waɗanda suka yi garkuwa da su tare da tsaron lafiya da dukiyoyin al'ummar yankin. Mutane takwas ne suka rasa rayukansu sakamakon wani haɗarin mota da ya faru a jihar Naija. Waɗanda suka mutu ana kyautata zaton manoma ne. Lamarin ya faru ne a titin Bateti zuwa wato Lalle, yayin da wata mota ƙirar Toyota da wata ƙirar tirela suka haɗu. Waɗanda suka mutu manoma ne da ke ƙoƙarin gudun hijira daga ƙauyen Dazu a ƙaramar hukumar Labzu ta jihar saboda rashin tsaro. Wani da lamarin ya faru a kan idonsa ya ce harin wato hatsarin ya ɗauki hankula matuƙa. A cewarsa, ya kamata hukumar kiyaye afkuwar haɗɗura da ta ja kunnen direbobi kan gudun wuce sa'a da suke yi. Mataimakin kwamandan ƙungiyar kula da matafiya ta Najeriya, Kutigi Brent, ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya nuna cewa abu ne mai taɓa zuciya. A cewarsa, ya kaɗu matuƙa daga abin da ya gani, wanda ya yi musu fatan dacewa. Sannan ya yaba wa hukumar kiyaye afkuwar haɗɗura da hukumar ba da agajin gaggawa ta Red Cross da sauran hukumomi bisa gudunmawar da suka bayar. Tuni aka binne gawarwakin a ƙauyen Dasu jiya Talata. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran daren na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace.